Wa daga wajen Allah. Kwanan nan bai fi shekara guda ba, a ƙasar Ingila aka samu wani kwafin Alƙur'ani wanda masu nazari da bincike sun tabbatar da cewa wannan kwafin Alƙur'ani shine Alƙur'anin da aka samu wanda ya fi tsuha, wanda ya fi daɗewa a duniya. Wannan Alƙur'anin da aka auna takaddunsa, tunda akwai na'urori na bincike na aune-aune wanda za su yi auna takaddai ko rubutun su gane wannan takaddar shekarar ta nawa. Wannan Alƙur'ani, abinda bincikensu yau ya fi shekara 1000. To amma abinda ya ba musulmai sha'awa, muka ji daɗi, muka ƙara gode ma Allah, yadda Alƙur'ani yake ayo haka yake wancan lokacin, ba abinda ya canza shi. To Alƙur'ani littafin Allah ne, banna ba ta shigarsa. Ko yanzu nan ake karatu, ko canjin wasali mai karatu ya yi, sai ka ji ɗan yaro ya ce a gyara, ko ba haka ba? Sai a gyara. To wannan ko mu'jiza ce ta Alƙur'ani, yana nan yadda yake a haka ɗin nan har zuwa tashin duniya. Allah shirar da mu. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala zai lallashi manzan Allah. Manzan Allah da ya zo yana wa'azi, ba abinda ba a gaya masa ba. A ce masa ɗan sihiri, a ce masa boka, waɗansu ce maƙaryaci ne, waɗansu ce mahaukaci ne, ba abinda ba a faɗa wa manzan Allah ba. To sai Allah zai lallashi manzan Allah cewa wannan abin da ake gaya mai ba shi aka fara gaya mawa ba, annabawan ma da suka riga shi zuwa su ma an faɗa musu. Allah ya ce mai ma yuqalu laka illa
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik min at-takzibi. Ya kai Annabi Muhammad, duk abubuwan da kaji ana faɗa maka ɗinnan min at-takzibi, na ƙaryatawa, to ba kanka aka fara faɗar shi ba. Mun fahimta? Illa ba qad qila lirrusuli min qablika, face wannan abin da aka faɗa maka an faɗa mu manzannin da suka zo kamun ka kwatankwacin wannan abin. Ka sha'ir, kamar mawaƙi da ake ce maka.